Na san da kun yi mining ɗin Aten Network, ko ma in ce kuna kan mining ɗinsa. Ina ganin tambayoyi da kuke min game da shi akan meye labari game da Aten ɗin nan ne, shin sun kusan yin launching, da dai makamantan irin waɗannan tambayoyin. To a halin yanzu zaka iya sai da Aten ɗinka ko nawa ne da kai kuma ka mai da kuɗin bankin ka na Najeriya in ka gaji da mining, ko kuma in ba za ka iya jira su launching ba, ko kuma in kana so kai amfani da kuɗaɗenka da kai mining ka tara a cikin Aten Network. Ya za ka yi hakan? Da farko, in kana kallon bidiyon na akan YouTube ɗina ne, ka duba description, zaka ga na ajiye maka link wanda zaka taba kai amfani da shi domin kai rijistan website ɗin da ake siye da shi Aten ɗin. Ba sai ka tsaya ka tura wani ƙato ya siya a wajen ka ba ko ma ya cuce ka ba. Wannan direct instantly zaka je ka siya da shi a website ɗin da su Aten Network ɗin suka bayar. In kuma kana kallon bidiyon na akan TikTok ɗina ne, kai tsaye ga lamba na ta WhatsApp, kamar magana ka ce Aten, za a tura maka link ɗin da zaka shiga kai rijistan wannan website ɗin da zaka sai da Aten naka, har ma da link ɗin da za ka yi rijista in ba ka yi rijista a baya ba, domin kai ma ka fara mining ɗin har ka kai matakin da za ka sayar ɗin. Kana taɓawa yana kawo ka nan wajen. Iya abin da za ka yi shine za ka sa Gmail ɗinka a saman nan, ka tabbatar da Gmail ɗin da shi kai rijistan Aten application ɗin. Ƙasa kuma sai ka saka password, suna buƙatar strong password. Ga misali kamar yadda kuke gani akan screen ɗin nan. Daga nan sai ka zo ka ƙasa, sai ka ƙara maimaita wannan password ɗin. Shikenan, sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin, sai ka danna, za su tura ma OTP, sai ka saka. Daga nan sai ka danna kai rijista. Yana rijista yana shigowa da kai nan wajen. To shikenan, ka gama komai abin da ake so ka yi. Sai ka zo ka taɓa nan wajen, sai ka shiga overview, sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka ce ma kai linking ɗin Aten Network naka da shi wannan website ɗin. To ka tabbatar da nan wajen Gmail ɗinka na Aten ɗin ne a wajen. To daga nan sai ka danna, zai yi linking da Aten Network application naka, yadda za ka iya ganin balance ɗinka da kake da shi a can domin ka iya siyarwa ana. Amma kafin ka ga balance ɗin naka, dole sai ka yi wani abu. Abin da za ka yi kwa shine za ka je ka shiga cikin application naka na Aten Network da kake mining, za ka zo kan wallet naka, sai ka danna send, sai ka zaɓi wannan deposit to P2P, sai ka shiga wajen, sai ka saka adadin yadda kake so za ka siyar. In duka kake so za ka siyar, za ka iya sakawa. Amma in kana so ka sayar da kuɗin ya amfane ka har ya shiga cikin account ɗinka, ka tabbatar kana da Aten sun kai ƙwaya 250 ko da 60 i sama, domin daga website ɗin da ka sai da Aten ɗin naka, in ya ƙasa da $10, to ba dama ka cire wannan kuɗin. To daga nan in ka tura Aten ɗin naka zuwa cikin P2P ɗin, sai ka dawo nan wajen, sai ka taɓa nan, zai kai ka zuwa cikin wannan website ɗin da kai rijista. Daga nan zai ce ma kai login. In kuma ma ya shiga da kai ciki, to haka ake so. Sai ka zo ka taɓa na wajen da aka ce ma sell. Daga nan sai ka danna max, watan zaka sai da Aten ɗinka ga baki ɗaya kenan. Daga nan sai ka danna sell in ka zaɓi farashin da kake so zaka sayarwa kenan. A dai yanzu da na bidiyon nan, suna sayan sa ne 0.048 i ƙasa. To ta iya yiwuwa kai lokacin da zaka shigo ya fi haka ko kuma ya sauka. To kana taɓawa shikenan, instantly kuɗin naka zai koma dala. To sai ka dawo kan overview ɗin nan, za ga asset ɗin naka nawa kake da shi a nan wajen. Sai ka zo ka taɓa wajen da aka ce maka withdraw, sai ka tafi zuwa cikin exchanger naka, sai ka ɗauko wallet address na USDT BEP20, watan Binance Smart Chain, watan BSC kenan. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani ina ɗaukan nawa. To sai ka je ka saka a wajen, sai ka danna kai withdraw, da su tura maka OTP da komai, sai ka saka. Nan take ba a jima ba, in blockchain ya gama confirming, za ka ga 'yan dalolinka sun shigo maka cikin exchanger naka. To daga nan already dama na koya muku yadda ake siye da abubuwa a cikin Bybit. In ma baka kalli wancan bidiyon ba, to ga yadda zaka sai da shi ya koma bankinka na Najeriya. Kai tsaye zaka zo ka taɓa nan wajen da aka ce maka P2P. Daga nan sai ka taɓa sell, sai ka zo ka nan wajen, sai ka sa iya amount ɗin da zaka sayar. Misali, in kana dala ya kai 10, dala kuma kowace ta ɗaya tana 1,100, kaga zaka iya samun ya kai 11,000 ko ma 12,000. To ka gwada saka daga kan 10,000 a nan, sai ka zo nan wajen, sai ka sa bank transfer. Shikenan, sai ka zaɓi ɗaya daga cikin wayannan na jerin da ya nuna ma, sai ka danna, za ka sayar masa duka dalar naka. Daga nan ka danna sell, in buyer ɗin ya gani, zai tura maka 'yan canjin ka zuwa cikin account ɗinka, kai kuma sai ka sau mashi dalansa. Gashi nan kamar yadda kuke ga ina yi. To kun ga bacin na gama, ga nan 'yan canjin kuɗi na Aten ya dawo bank ɗina na Najeriya. In ma kuna so, zan iya zuwa wajen mai POS ko ATM machine na cire domin in nuna muku, amma na san ba kwa buƙaci haka ba, saboda kun san kuɗi ya zo gida tun da ya zo nan wajen. To na gode, ku ci gaba da kallon AMG Hausa TV. Ni ne naku Sadiq.